Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ni da Abokin Babana, kashi na 16. Wanda marubuciya Jidda Lawals ta rubuta muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ƙarfe 4 daidai muka fito daga lecture hall ɗinmu muka yi. Ƙarfe 1 zuwa 4 ni da Ramla muke tafe a hankali a cewarta. Sai ta raka ni bakin gate. Muna da gab da fita daga parking lot kawai muka ga tsayuwar mutum a gabanmu kamar daga sama. Munir ne. Na daga idanu na kalle shi a hankali tunda abin nan ya faru ban ƙara waya da shi ba. Haka tunda muka dawo school ba mu taɓa haɗuwa da shi ba. Yana nan dai kamar Munir ɗin da na sani. Dogo wankan tarwaɗa. Ramla ta jefe shi da wata irin harara, "Malam, lafiya za ka tare mutane a hanya kamar wani ɗan daba?" Bai kula ta ba, idanuwan shi na kaina. Ya kira sunana cikin sassanyen muryar shi wadda a da nake jinta tamkar busar sarewa, amma a yanzu jinta na yi kamar kukan jaki. Ya ce, "Nafisa, don Allah za ki iya bani minti 5 mu yi magana?" Ramla ta yunƙuro za ta yi magana ne saurin dakatar da ita. "Ramla, ƙyale shi, zan yi magana da shi." Ta kalle ni sosai kafin ta ɗan matsa gaba ta bamu waje. Na kalle shi a tsaitsaye, "So me kake son faɗa, ango Munir?" Na faɗa. Ya ce, "Nafisa, ki haƙuri akan abin da ya faru ran nan. Sai daga baya na fahimci abin da na ban kyauta ba, ki haƙuri. Ba niyya na kenan in tozarta ki ba. Ban san na yi saurin katse shi ba, ka ga Munir. Idan akan wannan maganan ne kada ka damu. Ai tuntuni mun wuce ta. Ni kaina sai daga baya na fahimci kuskuren da na yi na maƙalewa wanda baya sona. Kai ni sai daga baya ne ma na fahimci ashe ba son ka nake yi ba. Burge ni kawai kake yi, ni kuma da yake shashasha ce nake ɗauka hakan soyayya ce." Fuskar shi ɗauke take da wani irin yanayi wanda ya kusa saka ni dariya a take. Daga sanin yadda ya yi bai jin daɗin maganar da na yi, ko yana tunanin da na gan shi zan zube a gaban shi, ina roƙon ya aure ni ne. Ya kalle ni da fuskar shi cike da damuwa ya ce, "Nafisa, don Allah ki bani dama a karo na biyu. Na yi alkawari zan zama wanda kike so na zama. Wallahi sai daga baya na fahimci cewa ina son ki. Please ki bani wata dama." Ga mamaki na, maimakon farin ciki sai na ji zuciyata ta yi wani irin baƙi. Lallai ma Munir ni zai raina a wayo yanzu. Fuska na haɗe na ce, "Munir, ka riga ka yi wasa da damar ka. Kuma na yi farin ciki sosai. Na haka tun wuri ka je ka rungumi amaryarka kafin kwaɗo ya maka ƙafa ita ma ka rasa ta. Na taya ka murna." Na zagaya ta gefen shi na wuce, da sauri ya tare gabana. "Please Nafisa, don Allah ki sake bani dama. Don Allah, na san kina so na." Cike da wani irin jin haushin shi da kuma kaina ma gaba ɗaya ina jin wani iri. Na faɗa mai, "Yaudarar kanka kake so ka yi, Munir. Ba na son ka, ba na son ka." Na faɗa cikin ɗaga murya. Don haka yanzu ka ɓace min daga gani a nan kafin ka fusata ni. Amma da alamun ko kaɗan maganganuna ba su shiga kunnen shi ba, ƙoƙarin matsowa gare ni ya fara yi, da sauri na ja da baya. Dan ni so nake na yi nesa da shi. Cikin tsawa na ji an yi magana ana kar ka sake matsawa kusa da ita. Na jiyo muryar Haris daga bayanmu. "Nafisa my love. Don Allah me kike tunani? Kada ki cutar da rayuwata," Munir yake faɗi.
A hankali na juya na kalli Munir ya sake A hankali na juya na kalli Haris ya sake wanka, ya sa wani wandon jeans. Ya haɗu sosai da sosai, ya matso kusa da ni ya tsaya gab da ni yana kallon Munir fuskar shi a cinkushe. Sun ɗauki lokaci suna kallon kallo shi da Munir, babu wanda ya magana a cikinsu. Sai da na ga shirin ya yi yawa sannan na ɗaga ƙafa na fara tafiya. Na kalle shi na ce, "Mu je ko?" Babu musu ya biyo bayana, muka jera muka tafi. Muna fara tafiyar ya tsaya cak tare da juyawa ya kalli Munir da shi ma ya juyo yana kallon mu. Ya sa ya nuna mashi cikin kashedi ya ce, "Ka fita daga cikin rayuwarta, budurwata ce." Ya juya ya ci gaba da tafiya cikin takama har yana haɗa da wani bouncing. Na bi bayan shi ina ɗan murmushi da daɗin yanayin lamarin da abin ya kasance da na gani a kan fuskar Munir. Shi ma yanzu zai ji abin da na dinga ji. Ramla da ke tsaye a gefe tana kallon diramar da muke bugawa ta kama hannuna ta ja gefe tana tambaya na, wai da gaske na daina son Munir? In ka kalli fuskar ta a lokacin sai ta baka dariya. Ganin yadda take mimi da idanu, kunnenta kamar ya motsa tsabar murna, kamar yaron da aka ba kyautar alewar banti. Na sabule hannunta daga nawa na ce mata, "Kin ga jira na ake yi, an jima za mu yi magana." Muka yi sallama na wuce na shiga motar Haris. Har ya tashe ta, don haka ya ja kawai ya yi muka wuce. Harara na jefa mishi, ya juyo ya kalle ni ya ce, "Menene? Me kake tunani da ka ce mai ni budurwarka ce?" Ya yi rolling idanun shi, "Baki gane ba ne? Kawai dai ina son na yi saving ɗinki ne daga shi, kin ga nan gaba ba zai ƙara damun ki ba, ko da ba na nan." Waye shi? Na ɗan yi sighing softly kafin na kalle shi fuska na ɗan haɗe. Dan ya ɗauki maganar da zan mishi serious na ce, "Sanin waye Munir ko rashin sa babu abin da zai tsinana maka, don haka ka fita daga cikin lamarin. Magana kuma budurwa kada ka ƙara ko da cikin wasa ne, kada ka sake ce min haka." Ya kalle ni yana murmushi cikin tsokana. Ko dai ba ki son in ji cewa shi ne crush ɗinki ne da ya dumping ɗinki, sannan kuma yanzu ya dawo shi ne kika ƙyale shi. Kaina na kawar gefe na ki kallon shi, na ke jinin a tuna min da tarin yarinta da rashin hankalin da na yi a kan Munir. Amma Haris bai ƙyale ni ba, cewa ya sake yi, "Tunda baya son ki, mai zai hana ki zo mu sasanta da ke?" A fusace na kalle shi na ce, "Ya ishe ka haka Haris." Ya taɓa baki ya ce, "To shi kenan. To ni nan da kake gani na. Ni nan da kike gani na ma tuntuni an ɗauke ni ina da budurwa." Ya juyo ya kura min ido da nema hakan na gaya mai lokaci ɗaya kafin ya mai da hankalin shi ga tuƙan da yake yi. Yana ɗan turo baki. Ban kula shi ba, na janyo wayata ina latse-latse har muka isa gida. Yau ko godiya bai samu albarkacin jinta ba. Na fita daga motar har ina buga mai ƙofar da ƙarfi. Na cikin gida, kai tsaye ɗakina na shige na yi jifa da jakata a kan gado kafin na bi bayan ta nima na kwanta a rigingine. Ina tariyo abin da ya faru a makaranta ranar. Vibrating ɗin wayata ya ɗauka daga cikin jakata ne ya dawo da ni cikin hankalina. Na ɗan yi tsaki lokacin da nake lalaban wayar, da ƙyar na iya buɗe idanuna da suka fara yi min nauyi saboda gajiya da barci. Na ɗora su a kan fuskar wayar. Sunan da na gani yana bouncing a cikin screen ɗin wayata ne yasa na ji zuciyata ta fara daka tsalle cikin wani irin farin ciki. Ya Allah, yaushe rabona da na ji murya Abu a rayuwa har na manta. Kun gani nan kullum ina cikin page ɗin shi na Facebook. Ina bibiyar rayuwar shi amma na kasa samun ƙwarin gwiwar kiran shi. Duk da cewa na yi kewar shi kuma fiye da tsammanin mai karatu da mai sauraro. Ganin kiran yana shirin katsewa ya sa na saurin ɗagawa, sallama na mishi a nutse. Kuma cikin karya murya ya amsa cikin wannan muryar tashi.
Mai cike da ƙasaita da wani irin daɗi murya da ya kusa saka ni narkewa a kan katifata saboda yadda na ji wani shock yana yawo a magudanar jini na. Daga can na ji yana magana wadda ta yi sanadiyar da ni duniyar tunanin da na tafi. Cewa ya yi, wato Nafisa, idan shekara za mu ɗauka ba tare da mun gaisa ba, hakan bai dame ki ba ko? Ba kya neman mutane idan ba neman ki aka yi ba ko? Da sauri na ce, Abu, ba haka ba ne ba fa. Ya yi wata irin sassanyar dariya, to yaya ne Nafisa? Na ɗan so na tare da ɗan gyara muryata ina ƙoƙarin ɓoye yadda dariyar Abu ta kassara min gaɓɓaina na ce, Abu, muna karatu ne kuma dai ba na son in kira ka ko kana aiki ne ko wani abu in takura maka. Ina tsoron ka gaji da ni, ina tsoron yin sabo da abin da zai zo ya cutar da ni daga baya. Ya ce, wannan ba uzuri ba ne Nafisa. Duk lokacin da kika so ki kirawo ni, ni kuma hakan ba zai zama takura ba. Zan amsa a duk inda nake ko kuma me nake yi. Na gyaɗa kai kamar yana ganina na ce, to Abu. Ya sauya akalar hirar zuwa ta harkar karatu na. Mun ɗauki lokaci muna hira kafin ya ce, jiya muka dawo daga Beijing, na yi miki lodin tsarabar chocolate ɗin da kike so. Gaba ɗaya na manta baki gidan ashe. Na shiru kamar ba zan yi magana ba. Wani irin dunkulallen abu ne na ji ya maƙale min a ƙirji, da ƙyar na iya danne shi na buɗe baki na ce, ayya. Na yi fatan dama ina nan. Ya ce, ni ma ai haka na ce. Ta ce, to ai shi kenan, ba wa Hafsi shi kawai Allah ya nufa ba rabona ba ne shi yasa. Ya ce, abin da yake naki ne dole ke za ki ci shi Nafisa. Firiti da kowa ya ci nashi, don haka ke ma dole za ki karɓi naki. Na saki murmushi cikin jin daɗin maganar shi. A hankali kuma cike da wani irin tsammani ya ce, to ya za a yi yanzu? Shi ma ya yi ƙasa da muryar shi har ta fi tawa ma yin ƙasa. Na yake tunanin ya za a yi. Na karkaɗa kunne na kamar ban ji sosai ba sai da na ɗan takura kafin a hankali ya maimaita. Sai dai can ƙasan zuciya ta tsoro ya cika ta, ina tsoron ya ce ba haka ya ce ba, kila ba haka yake nufi ba. Ya wanke min zargina ta hanyar cewa, eh, zan zo na kawo miki. Na baki tsarabar ki Nafisa. Murnar da na ji ta cika min ciki ta ware a take lokacin da kuma kaina da ɗaurewar kaina duka suka dabaibaye. Na ce, saboda me za ka kawo? Ya ce saboda, sai kuma ya shiru. Numfashi na ya ɗauke ya yi sama ya ƙi dawowa. Na tabbata zuciyata ta buga sau 100 cikin sakannin da ba su fi 10 ba ina jiran shi na ji ƙarshen maganar shi. Sai a lokacin numfashi na ya dawo ƙasa daga saman da ya yi, na fara yaƙi da zuciyata wajen ganin gudun da take yi marar adadi da numfashina da yake daidaituwa sun daidaita. A gefe guda kuma wani iri ne abu ne ya lulluɓe min zuciya. Ta ya na zama shashata kamar haka? Nake tunanin Abu zai faɗa min kalamansu. Ya kamata in dawo daga duniyar tunanin da nake ciki. Wai Abu zai so ni. Abu yana da matarsa har da 'ya'ya abinsu. Duk da cewa maimakon farin ciki gaba ɗaya suna wata irin rayuwa ce. Wani yare ya min magana da shi wanda ban gane ba, na ce me kenan? Ya ‘yar dariya ya ce, sai an jima dai kawai. Please ki yi ƙoƙari ki dinga kira na fa. Daga haka ya kashe wayar ya bar ni jiki a sanyaye kuma a sankame. Ajiyar zuciya na saki a hankali tare da saka kaina cikin tafukan hannuwa biyu ina jijjigawa. Ji ne zuciyata ta ɗauki wani irin zafi, na fara jefa wa kaina tambayoyi da suka fara shirin tarwatsa min kwanya. Me ke damuna da rayuwata ne? Me yasa nake son mazan da ba sa sona? Me yasa zuciyata za ta dinga jefa ni cikin damuwa ne ko da yaushe? Ba na son Munir da shi ma da mata ma balle yaya.
Zuciyata ta yi tsalle ta koma kan mutum mai iyali kamar Abu. Abu da yake abokin dadina. Me zan fito in gaya duniya? Anya duniya ba za ta zage ni ba kuwa? Na dage kullum ina ƙara natsa kaina cikin son kogin Abu ba tare da na yi la'akari da halin da zan jefa kaina da iyayena a ciki ba. Kafaɗa ta na ji an dafa, na dago da sauri na kalli Anty Shafa wadda take zaune a gefen gado inda nake zaune. Na riga na yi nisa a duniyar tunani, ban ma san lokacin da ta shigo ɗakin ba. Fuskar ta ɗauke da damuwa ta ce min, "Lafiyan ki ƙalau Nafisa? Tun ɗazu nake magana a kanki amma ba kya ji na." Kai kawai na girgiza mata, to in ce mata me? Abokin babana nake so, shi kuma baya so na. Na san zagi na kawai za ta yi ko ta ce ba ni da hankali. Don haka na ɓame bakina na yi shiru. Ya kamata na zauna da damuwata ni kaɗai. Ta ce, "Kina min ƙarya Nafisa. Ga damuwa nan kwance a kan fuskarki ina gani, kar ki ɓoye min komai kin ji, ki gaya min me ya faru." Kallonta ne tare da sake girgiza mata kai ina jefanta da murmushi. Da ni kaina na san ko idanuna bai kai ba, balle zuciyata. "Babu komai anti, kawai dai wani ɗan ciwon kai ne." Ta kalle ni cikin rashin yarda yayin da na ci gaba da haske ta da murmushi kawai. An kifta ido ta yi tare da miƙewa tsaye ta ce, "Mominki take cigiyarki. Dama shi ne na ce bari leƙo in gani ko lafiya." Na miƙe tsaye na ce bari in je in ganta lafiya lau. Anti dai ta juya ta fita. Na ajiye numfashi a hankali kafin na bi bayanta. Kwana 2 don haka ba ta zama a gida, Anti Shafa tana ta shirye-shiryen komawa nan da kwana 2. Tana ta faman ziyarce-ziyarce da sallama gidan 'yan uwa da abokan arziki. Ranar Juma'a ƙarfe 12 muka gama lectures, muna fitowa ni da Ramla daga lectures hall ɗin na hango Haris jingine da motar shi, hannun shi riƙe da lemon tim yana sha. Yana ganin fitowar mu ya ɗago mana hannu. Ramla ta kalle shi ta kalle ni ta ce, "Wai me ke tsakaninki da Haris ne?" Na girgiza kai, to wa ya sani Ramla, ni ma kin gani nan ban sani ba. Ta taɓa baki, to Allah ya kyauta, ni dai na ce amin. Daga nan muka yi sallama, tun kafin ƙarasa ya buɗe min ƙofar motar. Na shiga na zauna ya maida ya rufe. Yana shiga motar na fara jefa mishi ƙorafi. Ko bari ya tashi motar ban yi ba. Wai Haris, ba na ce na yafe zuwa ɗauka na da kake yi ba? Sai da ya tashi motar muka fara tafiya kafin ya ci. Kawai dai ina kusa da nan ne shi yasa. Na yi dropping ɗin sista na gidan amarya Murjani. Shi ne na ce bari in biyo in ɗauke ki tunda na san kin gama lectures ɗinki. Na ce ni ban ga kana shirin komawa ba. Ya juyo ya kalle ni yana murmushi ya ce, saboda me? Saboda kin gaji da ganina? To babu inda zan koma, na gama karatu na ai. Na juya na kalle shi sosai da gaske. Ya murmushi yana grinning. Na yi ƙanƙanta na gama karatu ko? Kaina na gyaɗa mishi ina ƙare mishi kallo. Dariya ya saka har yana dukan sitiyari. Ya yi fakin a ƙofar gidanmu. Na ɗauki handbag ɗina na rataya a kafaɗa na ce na gode, ya gyaɗa kai. Anytime kallo na ya tsaya yana yi har na saka ƙafa ta ɗaya. Ɗaya waje na juyo ina kallon shi. Me kake kallo na? Murmushi ya kalle ni, fuskar shi na nuna yana shirin yin serious magana ne, ya ce, Nafisa, ya kamata fa mu zauna mu shirya rayuwarmu, kin gane ai. Na kalle shi cike da mamaki, mu taimaki juna kake nufi ko me? Ya ɗaga kafaɗa kamar maganar da zai yi ba mai amfani ba ce. Ya yi shiru yana kallo na, ban ji mamaki ba haka babu wani ɗaurewar kai da na ji saboda maganar shi. To ma me akan me zan ji mamaki? Hankalina na mayar kan shi gaba ɗaya ina sauraron shi.
Ya ci gaba. Kin gani nan ina da budurwa ina son ta amma kuma ita ma tana so na, sai dai ba ta son mu yi aure nan kusa. Tana karatu a Turkish ne a Abuja, sannan nan da shekara 2 za ta gama, ni kuma na ƙosa, kin gane? Ya ɗaga min gira, ni kuma na harare shi, ya kau da kai. Gyaran murya ne a hankali bayan na gama jin maganganun nashi na ce, to da ka gaya min me kake tunanin zan yi ne? Ya juyo yana fuskanta ta sosai. So nake kawai ki biye min mu ɗan buga wani game waɗanda muke so mu sa su cikin sauƙi. Ni ma na ƙara gyara zamana, me hakan yake nufi? Ya ce za mu yi ne kamar mu masoya ne a gaban mutane. Kin ga idan muka yi haka kishinmu zai sa su dawo kan hanya daga kaucewar da suka yi. Za mu fara ne da Munir ne ko menene? Tunda Ikram sai nan da wata 2 za ta zo gida. Na haɗe fuska sosai take na ji raina ya wani ɓaci a zafafe na rare shi na ce, idan har saboda Munir kake zaton zan zama partner ɗinka kamar muna soyayya, to ka yi kuskure, Haris. Munir ya wuce tuntuni, ya daina existing a cikin duniya ta, ya shuɗe. Ya durƙusar da kanshi ƙasa yana jin kunya. Na ce za mu iya yi da wani amma ba dai Munir ba. Ya ɗago yana kallo na fuskar shi ɗauke da murmushi. Da gaske Nafisa? Ashe kina so ki ceci rayuwata, na gode. But waye wanda za mu buga wasan da shi? Na yi rolling idanuna na ce, ya ce me ma'anar haka? Me ma'anar kai ma karamiya ɗin da ka ce? Ya murmushi ya ce my darling a yaren Rasha. Na taɓa baki na ce wani fi'ili. Ni kam bari in shiga gida to. Muka buɗe motar tare muka fita yana cewa bari ya shiga ya gaida momi. Ta uwa nan za mu dakata sai kuma nan gaban insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.